Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid rahmatullahi alaihi ya taɓa yin ciwo na yatsa kamar ciwon da ke kama da kakkare. Aka yi aka yi a gutsura yatsar ta sai ki yadda saboda ya lalata yatsa. Sai ake cewa iyalinsa, tun da ya ƙi yadda, muna so a yanke yatsar, in ji na kusa da shi, in yana bacci ki ba mu dama mu shigo sai kai a gutsura yatsar, saboda barin ta hatsari ne. Sai ta yi murmushi ta ce, yana bacci a yanke? Aka ce, ta ce baccinsa ba zai a haka, baccin ba mai nauyi ba ne. A wane lokaci ake iya yanke sallah yatsar bai sani ba. Ta ce sai dai yana tsaye yana sallah. In dai yana sallah ana iya zuwa a guntule, hankalinsa bai zo mai ake ba, saboda al'amarin ya koma zuwa ga Allah. Kuma wallahi haka aka yi aka raba shi da yatsar, sai bayan ya idar ya gane sai an yanke yatsarsa. Ka kwatanta da sallar ka da Allah, ka min kwatanta da tawa, don mu yi wa kanmu adalci. Aka kama yatsa a yanke, amma gaba ɗaya saboda in sun tsaya sallah dukkan duniya suna manta ta ne. Gangar jikin ne physical yake duniya, al'amarin su kwata-kwata ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, saboda al-musalli yunaji rabba. Lokacin da suke ganawa da Allah babu wani abu na duniya da ke gita tsakaninsu. So yana gina cin gana da Allah, wa yake tunanin jikinsa a duniya? Gaba ɗaya ya manta tunanin jikin. Amma mu yanzu ko kyankyaso ya shiga jikin mutum ai yana sani. Kai ko kuda ya yi ƙara a kunnenka ko sauro ai kana sani. To amma su idan aka suna ganawa da Allah, dukkan duniya 100% zuciyar ke barin duniya, lahira take komawa. Kawai ta al'amarin sai su mai da shi zuwa ga Allah. Haka yau sallolin mu suke? Mu yi wa kanmu adalci, ba haka suke ba. A yanzu a mafiya yawan masallatai ina da tabbacin sallolinmu shekara 15 zuwa 20 da ake lugudan karanta sifatu salatin nabi sallallahu na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, wallahi sun fi sallolin mutane da yawa a yanzu kyau. Iya cikin janibin da yanzu aka yi wasa karantar da sallah amaliya a aikace. Da malamai sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske, da yawansu na babu dare babu rana wajen karantar da waɗannan salloli. Ga ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Albanin Zaria, Allah ya ji kansa. Marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa. Su ɗan uwa Malam Abdulrazak Yahya Haifan duka. Akwai ɗan uwa da yawa da sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Wannan kawai misalai na baya, amma a yanzu karantar da sallah aikace yayi karanci. Mutane da yawa in ka san za ka ga 15 years ago sallan su a da ta fi a yanzu kyau. Kuma kai ka tambaye kanka, in dai kana bin majalis na ilimi 20 years ago inda ake shayar da mutane madarar sunna, da Allah da sallanka a wancan lokacin da yanzu wanne fi kyau? Ka tambaye kanka gani. Wanda yake nuna mana akwai buƙatar mu ƙara waiwayan al'amarin sallah. Muna da buƙatar nafilfili da yawa inda muka gajiya a farilla a cika mana da su, musamman irin waɗannan nafilfili da fiyayyen halitta yadda gome yana sallatar su har ya bar rayuwarsa kullum akan su yake na ƙoƙarin sallah. Haka sahabbai suka yi koyi da su, haka kuma yake sallatar su. Zai yi raka'a guda biyu gabanin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba a gida, saboda wani lokaci bayan magariba yakan shiga gida, kuma ba irin yanzu ne da muke tafiya mai tsawo mu zo masallaci ba. Maybe wasu daga cikin nan daga gidansu zuwa masallaci ya kai kilomita 15, wani ya kai 30 daga nan. Mai saukin wani shine mai kilomita 3 zuwa 5. Kaga ai ratan ya wuce ka fita ka je gida ka dawo, kana iya nafila a masallaci. Amma shi lokacin ai ga gidan ga masallacin, tsakanin gidan zuwa masallacin duk inda kai taki 5 zuwa 7 ka shiga gidansa daga masallacinsa. Kawai bai kai daga nan ka shiga ban daki ba, kaga ai gidan a kusa yake. To wannan ya bashi damar in yi magariba sai ya shiga gida sai ya nafila, saboda ana so a riƙa raye gida da sallolin nafila. In ba a sallan nafila a gida, gidan sai ya zama kamar makabarta. Mafhum? Tayyib. Wa raka'ataini ba'da al-isha fi baiti, da raka'o'i guda biyu bayan isha a gidansa, shi ma in yi isha ya koma sai yayi. Wani ƙarin bayani a nan kuma da zan ƙara shi ne, a waɗannan nafilfili ɗin, malaman da suka karantar da mu da iyayen da suka haife mu da kakanninmu sun yi ƙoƙarin da a yanzu ba ma iyawa. Duk wanda ya tashi gaban babarsa, in dai tana da shekaru da yawa, ba wai babar tasa ita ma ƴar shekara 50 ne ko 55 ko 60 ba nan kusa kusa, in dai ta kai 80 ko 90 a yanzu da take raye ko ta koma zuwa ga Allah ko ta kai 100, shi ya san ba ta wasa da nafila. Shi yasa su a da magabatanmu saboda ƙoƙarin nafilar, ita farillan da nafilan ma Ba masu suke in ka tambayi adadin rako'in sallah, sai an zo bayani a maka bayani. In ka ce a zahar raka sai a ce maka takwas, za a yi biyu a yi sallama, sai a yi huɗu, sai a ƙara biyu a yi sallama. Ba ka suke faɗa ba? In ka ce isha nawa ne, sai da ce raka'a bakwai, ya yi bakwai, ai huɗu ne za a yi sallama, sai a yi biyu, sai a yi ɗaya, saboda shafa'i da wuturi. Asuba sai su ce maka huɗu, a yi biyu a yi sallama, raka sai a ƙara guda biyu, shine sallar asuba da saboda tsabar dawwama a kai, su ba sa bambanta ma ɓangaren farilla da ɓangaren nafila. Mu kuma a yau saboda tsabar mantawa da su, wallahi azim a nan mai iwa ne a samu wanda ya yi sati guda bai sallar nafila ba. Ban ce ka nuna kanka ba, ban faɗa ba. Kuma a yau mai sauƙi ne ka samu wani tun jiya zuwa yau bai yi ko nafila da gadin nafila ba, bai yi sallar wuturi ba, bai yi raka'a ta fajr ba. Sannan waɗannan nafilfili babu guda ɗaya da mu abin da muka ɗauka ko shine farillan nan. Ita ma muna buƙatar inda ake gaggautawa, inda ana buƙatar inda limamin ma an biyu ne, mun fi son mai gilma wanda yake da gudu, yadda ka san jet, sai a ci a wani ne yau ga za a gama da wuri. Wato sallar ma a yi a nitsa ba ma buƙatar ta. Waɗannan al'amuran ke na mana cewa wai maimakon a ci gaba akwai ɓangarorin da baya ake ci. Mahaifan da suka haife mu maza da mata, ni dai ban san lokacin da daga suna sallah ba sa nafila ba. Duk yadda ake sai an yi nafila biyu gabanin azahar, a yi azahar sai a ƙara ne biyu. Duk wanda ya tashi gaban dattijuwa ko dattijuwa san haka suke sallah. Mu ne fa yanzu zamani ya kawo in kai kuɗin ba ruwanka, sai ka ke kashe ido kai fita masallaci ba ruwanka, ko ba ka jin komai, amma su ba sa fahimta. Mafhum? Abin da nake faɗa yana kama hankalin ku? Wanda ya tashi gaban da ta baya tana haka? Eh, sai dai mutum ba gaban su ya tashi ba zai tuna cewa haka su suke sallah. Shi yasa a mafiya yawa waɗanda suka rigaye mun nan muna iya bin su karatu, amma dai ba mu fi su biyayya zuwa ga Allah ba. Karatu ana iya bin su, amma a bauta zuwa ga Allah, gaskiyar magana ba a bi su ba. Kuma qualities da virtues na addini da muka sani, za ka fahimci ba za ma ka iya kwatanta kanka da mahaifiyarka ko da mahaifinka ba. Misali kamar kyauta zuwa sadaka. Duk wanda ya tashi shekara 50, 45, 40, 55, ya san yakan zo ƙofar gida ya ga bako ya ce na ga wani dattijo da ice a ƙofar gida, a sauko marin tuwo a zuba miya a ce kai masa, ba a san waye ba. Ba sai an san waye ba ake bayarwa. Yana ciki. Na biyu, zumunta. A yau iya cikin abu mai wahala mutum ya tashi takanas ta Abuja ko ta garin su ya tafi ƙauye zumunci, haka kawai ya je dan ya yi zumunci. Duk waɗannan su ba su da sake. In ka tashi gaban da ta ko rashin lafiya ne ba hana su jinya zuwa zumunci. Rasuwa ne, a'a haihuwa aka yi, sai an je barkatu. Babar ka sai da je barkatun saboda rashin lafiya sai an daɗe ta da kyar. Kuma jibi ma za ta koma an yi wani. Ko ba ta da aya ba ta da hadisi, kawai karin magana ne, zumunci a kafa yake, kawai shi ta riƙe. Kuma shi za ta gaya maka. Kuma kai ga ayoyin ga hadisan, amma kana buƙatan karin magana. Kuma mai karin magana ya fi ka aiki, ai ka san matsala ta uku. Allah ya sa mu wanye lafiya. Waɗannan abubuwa duka na kan faɗe su ne don mu riƙa gyarawa. Kullum ya dace yau ya fi jiya ne, gobe ya fi yau. Amma in aka waye gari a wani ɓangare jiyan mu ya fi yau, shekarun jiya ya fi jiya, al'amari ya lalace. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.